Mai tambaya daga malam yana tambaya ne akan hukuncin bakace. Menene hukuncinsa?
Bakace ko bakance?
To.
Ka san da cikin Fulani ne, yawa. Bakance ake cewa.
To.
A bakance ya kamata ba mu san me shi.
Na'am.
Wato bakance shine ka yi alkawari za ka yi wa Allah wata biyayya.
Na'am.
Shi ake cewa bakance.
Na'am.
Ba wai kawai biyayya za ka yi ba, a'a, sai kai alkawari za ka yi wa Allah abunan a wata biyayya.
Kamar alwashi kenan.
Alwashi ne, yawa.
Na'am.
Alwashi. Kai alwashi cewa za ka yi wa Allah wata biyayya. Shi ya kasu gida biyu.
Na'am.
Akwai wanda yake mai kyau, akwai wanda yake mara kyau.
Na'am.
Wanda mutane suka fi yin shi ne mara kyau. Shi ba wani ƙarin daraja ko wani ƙarin matsayi ko wani ƙarin kima ke ƙara maka ba. Shi ne wanda zai ce, ya Allah, in na samu kaza zan ma kaza. Allah ya sani ina ƙaunar Lami, in har Allah ya sa na aure ta, sai na yi wata guda ina azumi.
Na'am.
Shikenan, wannan alwashin da ka yi, in dai har ka aure Lamun kuma wannan azumin wata guda ɗin ya zamto dole a kanka.
Cika, na'am.
In ka ƙi kuma Allah zai kama ka, saboda ka yi alkawari kame ka saba.
Lallai.
Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama yustakhraju min kanzil bakhil. Wannan kawai ana ɓamɓarowa ne da ƙarfi daga taskar marowaci. Yanzu shi ba zai yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya ba, biyayya ba, sai in Allah ya masa Masa.
azumin wata guda don Allah ba. Masa.
Saboda haka kamar trade by barter ne. Kaga wannan rashin girmamawa ne da rashin ya kamata wa Allah subhanahu wa
Bayan Allah na ce in tansurullah
ta'ala yansurukum. Wannan kuma ma'anarta daban.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma Malam Usman, wannan laifi ne.
Na'am.
Laifi ne, ba wai wanda za a rubuta mutum laifi na alhaki ba, amma dai wato akwai asara a ciki. Ba abin da za ka ƙara samu na matsayi, abin da Allah ya rubuta ɗin nan zai faru, ko ba kai wannan bakancin ba zai yiwu.
Zai yiwu, gaskiya ne.
Ka ji ɗaya. Sannan akwai bakance wanda yake shi mai kyau, wanda shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya yabe shi a cikin Alƙur'ani, har ma ya siffanta 'yan aljanna cewa daga cikin abin da ya kai su aljanna sun kasance suna yin bakanca.
Na'am.
Aina yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira.
Na'am.
Cewa aina yashrabu biha ibadullah, Allah yana magana wato marmaro da ke cikin aljanna da ƙoraman da ke cikin aljanna. Shi aina yashrabu biha ibadullah, wato wani irin idanuwar ruwa ne wanda bayan Allah nagari da suke rayuwa ta gari a nan duniyan za su sha, yufajjiruna ha tafjira, wanda kawai za su ringa bulbula, irin bulbula ga kyau ga kuma daɗi. Shi sai Allah ce daga cikin abin da ya sa suka samu wannan matsayin, yufuna bin nadri, suna cika bakance.
Na'am.
Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira.
Mustatira.
To a nan gurin shi wani irin bakance ne wanda yake mai kyau?
Na'am.
Shine bakancen ta'a. Shine Allah madaukakin sarki sai ya baka matsayi, ko ya baka wata wadata, ko ya baka wani abin da kake so, wani burin ka ya cika maka, ba tare da kayi alwashi ba.
Alwashi ba.
Kawai sai ka ce to abin da zan yi na gode ma Allah, bari na yi masa abu kaza na ibada, bari na yi sadaka, bari na ciyar da miskinai, bari na yi azumi, bari na sadar da zumunci, bari na yi sallah. To kaga ya sha bamban da wannan wancan.
Wannan bayan biyan buƙata ne.
Wannan bayan biyan buƙata ne.
Wancan nema ne.
Wancan kuma alwashi ne, in an mun zan yi, in ba mun ba ba zan yi ba.
zan
Kaga nan gurin akwai nau'i na rashin girmama Allah.
Tit for tat kenan.
Wa ma qadarullah ka haka qadrihi, wallahu ta'ala a'lam.
Rashin ladabi, gaskiya.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.